Assalamu alaikum, ya azumi. Yau za mu kawo darussa 10 daga tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud alaihi salam ne, kuma tun yana ƙaramin yaro aka san shi da fahimta, sanin ya kamata, basira da kuma ilimi. Shi ya gaji kingdom ɗin baban shi da annabta, duk da kuwa ba shi bane ɗan fari a wurin mahaifin shi, kuma ba shi bane kaɗai ɗa namiji. Lokacin rasuwar mahaifin shi Dawud alaihi salam, Annabi Sulaiman ya umarci tsuntsaye da su yi wa 'yan jana'iza garkuwa daga rana. Saboda tsaban yawan jama'an da suka zo wurin jana'iza, sai wurin ya fara tsananin zafi, mutane suka fara suffocating. Sai Annabi Sulaiman ya kuma umurtan waɗannan tsuntsayen. Sai Annabi Sulaiman ya sake umurtan tsuntsayen nan da su yi amfani da fiffike ɗaya wurin tare wa mutane zafin rana, sai kuma su yi amfani da ɗaya fiffiken wurin yi wa mutane fifita domin su sha iska. Allah ya ba wa Annabi Dawud alaihi salam damar manipulating iron da hannuwan shi, ba wai sai an narkar, sai an sa zafi, sai an sa wuta ba, a'a, da hannuwan shi kawai yake iya jujjuyawa. Annabi Sulaiman kuma sai Allah ya ba shi daman molding copper da hannuwan shi. Kuma dai an san cewa copper ya fi iron ɗin nan tauri da kuma wahalan narkarwa da wahalan juyawa. Kuma duk ba ma wannan kaɗai ba, sai Allah Ubangiji ya albarkace shi da spring na copper, wato ruwan copper ne yake bulbulowa daga wani spring da Allah Ubangiji ya ba wa Suleiman alaihi salam. Tun da aka kafa duniya kuma har a zo ƙarshen duniya, ba za a sake yin mutum wanda yake da irin arziki, kingdom da kuma authority irin na Annabi Suleiman alaihi salam ba. Mata Annabi Suleiman 1000 ne. Akwai sa'an da ya yi niyyar yin wa 70 daga cikinsu ciki domin duka su haihu a samu mujahidai. Amma kuma sai ya manta bai ce insha Allahu ba, kuma wannan dalilin ne ya sa ɗaya daga cikinsu ce kaɗai ta samu ciki. Kuma da ta tashi haihuwa sai ta haihu ɗa naƙasasshe. Nan take ya nemi gafarar Allah. Annabi Suleiman alaihi salam yana iya controlling kowane ɓangare daga cikin kingdom ɗin shi. Yana iya magana da dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, sannan kuma ya umarce su da su biyo shi filin daga, filin yaƙi. Sannan kuma duk cikin dabbobin nan ya fi son dawakai sosai. Suna ba shi sha'awa, sannan kuma yana jin daɗin kallon su irin in suna entertaining ɗin shi haka. Annabi Suleiman alaihi salam yana da control akan iska, so that zai iya amfani da iska wurin transporting armies na sojojin shi cikin awanni kaɗan. Cikin awanni, alhali da zai iya ɗaukan su wata ko watanni ma kafin su isa wannan garuruwan, ko in ce ƙasashe. Sannan kuma zai iya umurtan wannan iskan da ya kwaso su daga duk inda suke ya dawo mishi da su. Sannan ai mun san wannan flying carpet na Aladdin ɗin ko? To su mutane Annabi Suleiman da gasken za su iya hawa carpet, iska ya zo ya kwashe su ya je ya kai su inda suke buƙata lafiya ƙalau, kuma haka ma a dawo. Aljanu ma suna mishi biyayya kuma suna mishi aiki. Suka giggina mishi palaces da glass, sannan kuma aljanun ruwa sukan tsunduma cikin oceans, that's korama kenan ko, su shiga can ciki su ciro mishi su diamonds, pearls, rubies da duka dai irin wannan precious stones ɗin. Annabi Suleiman ya rasu yana ɗan shekara 89 according to wasu narration. Alkur'ani kuma ya faɗa mana yanda ya jima in a lifelike state hakan, ya jingina da sandan tafiyan shi domin a yi ishara ga aljanu wanda suka ɗauka suna da ilimin gaibu, da duk dai wanda suka yarda cewa ƙila aljanu suna da ilimin gaibu, cewa inda sun sani da ba su ɗauka Annabi Suleiman alaihi salam still yana da rai ba, kuma da ba su ci gaba da wannan aikin wahalan da suke yi na tsawon wannan lokacin ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara fahimtar da mu. Amin. Mu sha ruwa lafiya.